Algafarta malam, akwai matsaloli da yawa da suka shafi al'umma, musamman dangane da addinin nan, wanda ya kamata a ce su aka mai da hankali wajen ɗora al'umma a kai. A naka ɓangaren, kamar me ya kamata a ce malamai ire-iren ku sun mai da hankali a kan shi, musamman a yanzu da ake cikin wani yanayi ma?
Abubuwa biyu sun faru jiya kamar yanzu ina Niger State, Minna. To muna zaune an yi rasuwa ne, to sai wani malami sai ce a yi hailala 1111. Ba fa kai ka keɓance kai kaɗai ba. A taruwan mutane masu yawa, al'umma mai yawa, za a yi addu'a. Sai ka ce a yi hailala, la ilaha illallah, ce hailala. A maimaita ta so 1111. Al'umma na zaune suna da uzur. Sallah kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka jagoranci mutane ga sallah, ka sawwaka musu, domin a cikinsu akwai mai uzuri, akwai mara lafiya, akwai tsoho, akwai mai kaza, mai kaza, mai kaza.
Akwai larurori daban.
Akwai larurori daban-daban. To bisa wannan dalili annabi ce sallah kanta ka sawwaka musu. Ina ta ga addu'a da za a yi addu'a, al'umma ta taru dubban mutane, ka ce a yi wuridi 1100 har da 11, kuma kai ka san cewa kai kanka ba za ka hitar da adadin ba. Ba za ka iya yi ba kai kanka. Sannan kuma al'ummar da suke zaune a wurin muhimman mutane ne, ba za su iya yi ba. Don me zai sa ka ce a yi abin da ba zai yiwu ba? Me yasa ina da wallahi ina tare da wani babban mutum gefe da yake na yi na sa abin da na Laraba a kai, sai ya da gani ya san dai malami ne. Ya ce, "Malam fa kuna da aiki, wallahi abin da ke ci da Allah kaza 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 kaza." To irin wannan abubuwa a ce an haɗu za a ka ce a yi abu ka 10, a yi kaza kaza, kafin kai ka yi biyu ko uku, Wani shi ya riga ya sai ce maka kuma a ƙara yin wani abu.
Ƙwarai lokaci.
Don girman Allah, malamai su tsoron Allah. Mun gina abin ne akan tsoron Allah. In ka riƙe Allah, sai Allah ya da kai maka albarka. Ba a cikin ha'inci ake a shi ha'inci bai ɗorewa ne, yaudara ba ta wanzuwa ne. Abin da yake wanzuwa shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine yake wanzuwa. So abin da ya kamata malamai su lura da shi, shi yasa za ka ga zaman namu a yau zai ginu ne bisa magana tsoron Allah, domin dukkaninsu su malaman sun san daidai.
Haka yake.
Ka gane, ba wa'azi ne za ka yi musu ba su banda ka ce mu malami ji tsoron Allah fa. Da ka ce mai ji tsoron Allah, to ka gama da shi kenan. Saboda abin da duk za ka faɗa ya san shi, ya san abin da ya kamata, amma saboda rashin tsoron Allah, saboda wata manufa, sai ka bar tsarin Allah, sai ka gina kai abin da kake.